Khalid ya taso ya sha gaban Rahama ya durƙusa a gabanta ya ce, Rahama, idan Allah kar ki tafi ki bar ni, idan har kika tafi ki bar ni zan kasance cikin mawuyacin hali. Rahama, ina son ki, ina ƙaunar ki, ban taɓa ganin abin da nake so irin ki ba Rahama. Rahama ta tsaya ta yi shiru. Ya ce, baki ce komai ba. Rahama, don Allah kar ki tafi. Rahama ta ce, wallahi Khalid ba zai yiwu ba, dole ne na tafi. Sai dai kawai na ma wani alƙawarin idan har na tafi zan neme ka. Ya ce, a'a, ni dai ba zan yarda ba, sai dai a ce mu tafi tare in ga gidan da kike, shine kaɗai hankalina zai kwanta. Rahama ta ce, babu damuwa, to mu je. Khalid ya ɗauki mukullin motar shi ya yi waje. Suka fara tafiya ya ce, ni fa gaskiya yunwa nake ji. Ta ce, to mu tafi gun cin abinci mana mu ci abinci. Ya ce, to babu damuwa. Sun je sun zauna sun fara cin abinci kenan. Khalid ya ce, ni ma bari na baki tarihin rayuwata. Har yanzu dai muna cikin littafin mai suna 'Yar Bariki. Idan wannan shine farkon shigowa ka tashar, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Khalid suna cikin cin abinci ya ce, Rahama, ni ma bari in baki tarihin rayuwana. Sunana Khalid. Ni an haife ni a Ɗorayi Babba a garin Kano. Sannan ni ma'aikacin NGO ne. Ina da mata ɗaya, 'ya'yana guda biyu. Matata ta kasance 'yar wan mahaifina ne. Tunda nake ban taɓa ganin ta ba saboda a ƙasar waje take karatu. Lokacin da aka sa magana a aurenmu, kwata-kwata ni ban san ta ba ma. Rahama, ni ba na son ta kuma ba na ƙaunanta. Inda kamar yadda ita ma ba ta so na ba ta ƙauna na aka yi wannan auren. Haka dai muka ci gaba da rayuwa har Allah ya azurta mu da 'ya'ya guda biyu. Rahama, ke kaɗai ne macen da na fara gani ta shiga zuciyata. Yanzu ina da shekaru 35 a duniya. Rahama ta ɗan yi murmushi kawai bata tanka mai ba. Ya ci gaba da cewa, babana attajiri ne sosai, yana da kuɗi ta yanda har ya samu dama ya sa na yi karatu mai zurfi a ƙasashe da yawa. Ina da ƙanne biyu, sannan mahaifiyata 'yar gidan sarauta ne. Na yi digiri na na farko a Germany, sannan na yi digiri na biyu PhD a ƙasan waje a America. Wallahi Rahama, na ga 'ya'yan Turawa, na ga 'ya'yan Larabawa, amma ba macen da ta taɓa kwanta min a cikin zuciya irin ki. Rahama, son da nake miki na tsakani da Allah ne. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Sai dai na san zan sha ƙalubale a cikin gidanmu, saboda idan har da a ce ni mayaudari tun shekaran jiya nake ganin ki. Amma bani da ƙwarin gwiwan da zan tsaya na miki magana saboda ban san me zan ce ba. Rana ta biyu haka na taso na zo na ganki, amma bani da liba da zan iya miki magana. Sai rana ta uku ne na samu liba na miki magana har na ɗauko ki na kawo ki nan. Rahama ta share ƙwallon da ke idonta ta ce, ban taɓa tunanin zan samu soyayya ta gaskiya ba. Wannan ne karo na farko da mutum ya taɓa min maganar soyayya bai nemi wani abu a gurina ba. Khalid, don Allah kar ka yaudari wannan zuciya da take garari a titi, da ta sha gwagwarmaya na tsawon shekaru. Saboda ni ban taɓa yin soyayya, yanzu zan ɗauka ban taɓa yin soyayya a duniya ba sai a kanka. Idan har ka yaudari wannan zuciyar, zan iya faɗawa cikin masifa da bala'i. Ce Rahama, na miki alƙawari ba zan taɓa yadda zuciyarki ta samu matsala a kaina ba. Duk da na san zan sha ƙalubale a gidanmu da yake mahaifiyata 'yar sarauta ne. Yanzu kuma idan har na yi maganan wani auren, na san zan samu ƙalubale sosai, amma a kanki zan jure. Rahama ta ce, in dai za ka samu ƙalubale a kaina, ni gara mu ci gaba da soyayya a waje, kar ka yi maganan aure a gidan. Ya ce, a'a Rahama, ni kuma saboda in aure ki na tsai da ke na yi magana da ke, ba wai don na yi soyayya da ke a waje ba. Rahama ta ce, to shi kenan, babu damuwa. Na gode Khalid. Ina godiya da soyayyar da ka nuna min da ƙaunar da ka nuna min. Rahama za ta tashi ta miƙe tsaye tana kallon Khalid ido cikin ido. Tsawon mintuna 2 Rahama tana tsaye. Kawai sai ta samu guri ta zauna ta riƙe hannun Khalid gam. Ta ce, Khalid, wannan rayuwar tawa a titi na yi ta. Na sha gwagwarmayar rayuwa. Yau karo na farko na samu mutumin da yake so na tsakani da Allah kuma zai aure ni a duk halin da nake ciki. Kawai sai Rahama ta fashe da kuka. Khalid zai sa hannu ya goge wannan hawayen fuskar nata. Ya ce, ki bar kukan Rahama, tashi in maida ki gida, ko kin manta gobe birthday ki ne.
Tana shashsheƙar kuka za ta ce, "Ban manta ba, ina sane da shi, amma wannan ranar ta fiye min ranar birthday da nake ƙoƙarin haɗawa." Zai ce, "Tashi ke kan na maida ki gida." Suna tafiya a mota suna hira. Rahama ta manta da duk wani ƙunci da ke damunta a rayuwa, saboda tana ganin yanzu gaba ɗaya duk duniya ba wanda ya kai ta farin ciki. Ya ce, "Yanzu to wani rana ne kika saka da zaki dawo garin Kano da zama?" Ta ce, "Duk ranar da ka sa min, ni kuma na shirya dawowa garin Kano da zama." Ya ce, "To kin san jibi ni zan wuce. Idan na wuce, duk abin da ake ciki sai ki gaya min. Insha Allahu zan siya miki gida a can, sai ki ci gaba da rayuwanki a can ta yanda babu wanda zai san baki da iyaye ko da cikin gidanmu." Ta ce, "To shikenan, na gode sosai Khalid." Ya ce, "Ina ne gidan?" Ta ce, "Gaba ne can, mun kusa ƙarasawa." Ya ce, "To shikenan." Rahama ta ce, "Don Allah kar ka tafi ka manta da ni." Ya ce, "Haba Rahama, duk mutumin in ni har na tafi na manta da ke, to na manta da rayuwata ma gaba ɗaya." Rahama ta yi murmushi cike da jin daɗi. Suna isa ƙofar gidan, Rahama na sauka daga mota. Kawai sai ga wata ta fito daga cikin gidan, tana zuwa kawai ta wankawa Rahama mari, ta ci kwalar Rahama. Kawai sai ga 'yan sanda, daga zuwansu kawai suka sa Rahama handcuff. Khalid ya sauri ya sauko daga mota. To daga nan za mu kawo ƙarshen littafin 'Yar Bariki kashi na 5. Idan wannan littafi yana burge ka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun saki kashi na 6 zai same ka. Ni ce taku Fatima mai son saku nishaɗi, na gode.